Sun hallaka masu aikin gawayi 11 a jihar Borno. Masu haƙar ma'adinai 11 sun mutu a wani hatsari a Afirka ta Kudu. Wani riƙaƙƙen ɗan daba ya miƙa kansa ga 'yan sanda a Kano. Jirgin sama mai amfani da man tsirrai ya tashi a karon farko. A fagen wasanni kuma za ku ji cewa Ronaldo ya ƙi karɓar bugun finariti a wasan Al Nassr da Persepolis.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanin labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Rukayya Muhammad. Wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne a Najeriya sun hallaka akalla mutane 11 a ƙaramar hukumar Dambuwa da ke jihar Borno, lokacin da suke aikin saran itace da kuma mayar da shi gawayi domin samun abin da za su ci da iyalansu. Rahotanni sun ce mayaƙan sun tare masu yin icen ne a yammacin jiya Litinin a ƙauyen Dambuwa da ke kusa da Bale, inda suka halaka wasu daga cikinsu. Wata majiya daga jami'an sa-kai da ke aiki a yankin ta ce an samu gawarwakin mutane shida daga cikin waɗanda ke aiki a wurin bayan an daddatse sassan jikinsu kuma har an yi jana'izar su kamar yadda addinin Islama ya tanada, yayin da biyar kuma suka ɓata. Wani shaidar gani da ido da ya tsallake rijiya da baya ya ce mutanen suna aiki ne a wajen da suke saran itace suna mayar da shi gawayi lokacin da mayaƙan haye akan raƙuma suka afka musu bayan sun musu ƙawanya. Mutumin ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa lokacin da yake gudu mutanen sun bi shi, amma da yake ya fi su sanin yanayin wurin sai ya tsere musu. Rahotanni sun ce sojoji na can suna sintiri a yankin. Mutane 11 sun mutu a wani lamari da ya faru a wata mahaƙar platinum da ke ƙasar Afirka ta Kudu, a cewar kamfanin haƙar ma'adinai na Implats. Hatsarin ya faru ne ranar Litinin da yamma a Impala Rustenburg da ke lardin arewa maso yamma. Mai magana da yawun kamfanin Johan Theron ya shaida wa BBC cewa mutane 86 ne lamarin ya shafa, kuma 11 daga cikinsu sun mutu. Wasu daga cikin mutanen da abin ya shafa sun samu munanan raunuka. Kakakin ya ƙara da cewa an kammala aikin ceton kuma an fara gudanar da bincike kan lamarin. Ɗaya daga cikin rikakkun 'yan daba a jihar Kano mai suna Hantar Daba ya miƙa kansa ga rundunar 'yan sandan jihar. A cewar 'yan sandan, Hantar Daba yana da yara 'yan daba kimanin guda 100 a ƙarƙashinsa, kuma ya yi alƙawarin shawo kansu su ma su kai kansu don ajiye makamai tare da rungumar turbar zaman lafiya. A baya dai 'yan sanda sun sanya tukuicin ₦500,000 a kan wasu 'yan daba uku, ciki har da Hantar Daba. Wannan mataki dai na daga cikin ƙudurin rundunar 'yan sandan na daƙile ayyukan 'yan daba a faɗin jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a yau Talata. Sanarwar ta ce Hantar Daba tare da rakiyar mahaifiyarsa da 'yan uwansa ya nuna nadamar abin da ya aikata a baya tare da nuna aniyarsa ta shiga shirin gwamnatin jihar na afuwa. Ƙauyen ya zo ne bayan wani sauyin tunani da aka samu a yayin wani taro na baya-bayan nan a filin wasa na Sani Abacha a ranar 17 ga Oktoba shekara 2023. Tuni dai Abba Burakita da Cile Mai Doki, sauran 'yan daban biyu da aka saka tukuici a kan suka miƙa wuya ga 'yan sandan jihar. Yanzu haka Hantar Daba yana hannun 'yan sanda kuma ana tantance al'amuran tsaro da suka shafe shi. Wannan ne lokacin da jirgin da zai yi tafiyar tsallaka tekun Atlantika ya tashi a karon farko daga filin jirgin sama na Heathrow da ke London, kuma yana amfani ne da man 'ya'yan itatuwa. Kamfanonin jiragen sama na ganin tashin jirgin a matsayin wani gwaji da ke nuna cewa hanyar amfani da man tsirrai don jiragen sama Abu ne mai yiwuwa, sai dai rashin samun isasshen man da ake buƙata na iya zama wani ƙalubale. Ana iya sarrafa man da ake kira man jiragen sama mai ɗorewa, wato da Ingilishi Sustainable Aviation Fuels, daga hanyoyi iri daban-daban, ciki har da amfanin gona da sharar gida da kuma man girki. Shi dai wannan jirgin sama, wanda Boeing ne ƙirar 787, an cika shi da tan 50 na man tsirrai. An yi amfani da nau'in guda biyu ne. Kashi 88 an samo ne daga maiƙon da aka tatso daga shara, sai kuma ragowar daga masarar da ake sarrafawa a Amurka. Tauraron Al Nassr ta Saudiya, Cristiano Ronaldo, ya ƙi amincewa da karɓar bugun finaritin da alƙalin wasa ya bashi a wasansu na daren jiya Litinin, bayan da ya faɗi a gab da da'irar 18, duk kuwa da yadda ake kallon ɗan wasan a sahun masu neman bugun na fenariti da gangan. Wannan lamari dai ya faru ne a wasan cin kofin nahiyar Asia a matakin rukuni da aka doka cikin daren jiya tsakanin Al Nassr ta Saudiya da Persepolis ta Iran, wasan da aka tashi babu ƙwallo tsakanin ƙungiyoyin biyu. A minti na biyun fara wasan ne mai tsaron baya na Persepolis ya hankaɗe Ronaldo, inda nan take alƙalin wasan ɗan China ya bayar da bugun fenariti, amma kuma Ronaldo ya yi masa bayanin cewa babu fenariti a wajen. Bayan da alƙalin wasan ya duba na'ura ne kuma ya tabbatar da cewa babu bugun fenariti a wajen. Lamarin da ya tseratar da Persepolis, wadda ke matsayin ta biyu a rukunin na E. An dai kammala wasan na jiya babu ƙwallo, duk da yadda aka kori Ali Lajami daga fili tun a minti 17 da fara wasa. Al Nassr, wadda ke jagorancin rukuninta na E, tuni ta samu cancantar kaiwa mataki na gaba tun kafin wasan na jiya a Riyadh, inda take da maki 13, tazarar maki 5 tsakaninta da Persepolis da ke matsayin ta uku. Kuma daga wannan wasa ta kammala wasanninta na rukuni. To, duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni Rukayya Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.